أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, ba don komi ba, wato sai don tunasar da junanmu yan uwa wato musulmai. Ina so mu ɗan yi tadabburi, wato tuntuntuni da wato kafa tunani akan wasu ayoyi guda uku a cikin Alkur'ani mai girma. Aya ta farko, Allah subhanahu wata'ala ke cewa kadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha wama yamkuruna illa bi anfusihim wama yash'urun. Aya ta biyu, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Aya ta uku, wato wa yasna'u al-fulka kullama marra alayhi mala'un min qaumihi sakhiru min qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Wa'annan ayoyi guda uku ina so mu ɗan yi tsam a cikinsu, mu ɗan yi nutso da tunani a cikinsu. Allah ce wa kazalika, kamar haka, ja'alna fi kulli qaryatin, wato muka sanya a cikin kowane gari, kowane birni, akabira mujrimiha, wato manya-manyan gari, manya-manyan masu madafan mulki, masu izza, masu isa a gari. Allah ce su ne muka sanya mujirman gari, wato masu laifi. Akabira mujrimiha liyamkuru fiha, wato dan su yi ta makirci a cikin wannan garin. Amma Allah ce wa ma yamkuruna illa bi anfusihim, du makircin da suke ba sa yin makirci face wa kawo kansu. Wa ma yamkuruna, wannan makircin da suke kullawa, wa ma yamkuruna illa bi anfusihim, face wa kawo kansu suke yi, wa ma yash'uruna, amma ba su sani ba. Da haka kusan sunna ce ta Ubangiji sanyawa a gari manyan gari su zamanto su ne manyan shaidanun gari, duk wani barna da za a yi su ne a sahun gaba. Idan muka duba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da su ya sha wahala, su ne mustahzi'un da Allah ce inna kafainakal mustahzi'in. Wa'annan memba na mustahzi'in din shugabannin garin Makka ne, su suka wahalar da Annabi Muhammadu, kuma kowane annabi su suke wahalar da shi. In ka ji an ce wa qala al mala'u alladhina kafaru min qaumi, idan aka ce mala'u, taron tawaga waɗanda suka kafirce, to ana nufin sarkin gari da malamansa da fadawansa da ministocinsa. So wannan sunna ce ta Allah subhanahu wata'ala samun haka a cikin gari. A wannan qadiyya da muke ciki na iftila'i na kama babban malaminmu Dr. Idris Abdulaziz hafizahullah, limamin shirka, subhanallah, limamin tauhidi, limamin ruguje shirka. Wato mu a tunaninmu mun zata da faɗan tsakaninmu ne da 'yan bidi'a, mun zata rikici ne tsakaninmu da 'yan ɗarika Tijjaniya. To amma abin kusan yanzu wato da ya bayyana mana a fili shine rikici ne tsakaninmu da 'yan ɗarika Tijjaniya da kuma gwamnati. Waɗannan su ne yanzu mutum biyu su ne suke rikici da mu, kuma su ne suka wato haɗu suka haɗe kai a kan Dr. Idris Abdulaziz hafizahullah. Kamar inda aka sani, kusan tun lokacin da aka kira shi jami'an tsaro ya amsa kiran, daga zuwan shi ba wata wata aka yi kotu da shi, daga nan aka garkame shi, wanda wannan ya saba wa dokoki. Bai kashe uban kowa ba, ba abin da yi, ba wani abin nan zargi ne, amma aka garkame shi. To abun mamaki, bayan washe gari an shiga kotu, an yi bayanin belin ɗinsa, wanda alkali ya ba da belin ɗinsa da kuma sharuɗa da za a yi na wato a sake shi. Wanda wani abun mamaki, tun a ranar sun gallaza, sun sanya abubuwa masu tsauri wanda za a yi belin Dakta da shi, sun sa masu tsaurin gaske. Amma kuma wani ikon Allah, domin su sun sa akan ba za a iya ba ne, akan a nemo famanin sakatare A nemo hakimi, a nemo miliyan 1, sannan famanan sakataren ya mika takardun gidansa da sun kai darajar wato miliyan 5, wanda duka a ranan an cika su, a ranan farkon an cika su, komi da komi an cika a wannan lokaci. Wanda a wannan lokaci jama'a da dama ma an zaci ma sun sake dakta har ma ya dawo gida sabila da cika waɗannan abubuwan. Wanda a wannan lokaci suka fito da wani makirci akan cewa a bari sai an je an tantance wannan takardu wato da aka kawo shi na wannan gidaje. Bayan an je an tantance an ga ba su da matsalan komi, maimakon a sake dakta, amma sai gwamnati ta shiga ta tada kora da jama'anta suka wargaza abin gabaki ɗaya. To abin da muke so mu isar musu su ne su sani duk ƙarfinsu Allah ya fi su mulki, ya fi su ƙarfi. Duk mulkinsu Allah ya fi su mulki. Qulillahumma malikal mulki, Allah ce ka ce ya Allah kai ne malikal mulki, mai mulkan mulki. Shi kanshi mulkin Allah shi ke mulkansa. Idan kuka duba mulkin ku gabaki ɗaya, in kuka auna shi da wato duniya, saboda ku ba komi ba ne. Ita kanta Najeriya idan ka ɗauke ta auna ta da mulkin duniya, ya ga Najeriya ba komi ba ne. Haka nan ita kanta Bauchi in ka lissafa ta a Najeriya sai ga ba komi bace a cikin wato Najeriya. To ku taka ku bi sannu a hankali, ku yi amfani da dabanku da 'yan bid'a da suke ziga ku. Amma wallahi tallahi wa ma yamkuruna illa bi anfusihim, wallahi kanku kuke makirci, ko ku sani ko kar ku sani. Muna da Allah wanda baya bacci kuma baya zalunci. Wala yazlimu rabbuka ahada. Kuma inna Allaha ma'as sabirin, inna Allaha ma'al muttaqin. Allah yana, inna Allaha ma'as sadiqin, Allah yana tare da masu gaskiya. Idan kuna da mulki da izza na nan duniya, mu kuma muna da wanda ke mulkan mulkin, wanda mulkin a hannunsa yake, shine Allah. Muna da wanda ya mulki mulkin, shine Allah. Don haka za mu tararaka muku addu'a, za mu tararaka muku addu'a, wallahi summa billahi ba kakkautawa. Za mu ta zuba addu'a, za mu ta zuba addu'a akan wannan qadiyyar insha Allah. Musamman zan je yi umara dan yi addu'a akan wannan qadiyar insha Allah. Don haka yan uwa, akwai yan uwa wanda suna ɗaga hankalinsu suna damuwa, kar mu damu, mu ci gaba da addu'a, mu tararika addu'a. Allah yana nan, la ta'khudhu sinatu wala nawm, baya bacci balle gyangyaɗi. Ba mu da kowa shi da shi muka dogara. Abinda dakta ya ɗora mu shine duk lokacin da muke cikin musiba ba mu da wani sai Allah, shi muke neman agaji, da haka mu koma gurinsa. Akwai yan wanda suna shiga damuwa. Wata ruwa ɗazu ta kira ni, ana ce mata Firdausi, tana ta kuka tana damuwa. Na ce mata ba abin damuwa ba ne, ki ta addu'a, muna da Allah. Da haka Allah ce wa ma yamkuruna illa bi anfusihim, wato wa ma yamkuruna illa bi anfusihim, waɗannan makirce makirce da suke yi ba wa kowa suke ba sai wa kawunansu, amma wa ma yash'urun, su ba su ma san haka ba. Idan kana da ishinka na siyasa, ka je ka ta siyasanka, amma abin da ya shafi addini, abin da ya shafi aqida, ba a cin nasara akan ta wallahi. Innal aqidata quwwatun la tuhzamu. Za ku iya ɗaura dakta ko ku kashe shi ko ku masa kaza, amma fa ba ku kashe da'awansa ba, ba ku kashe da'awansa ba. Duk abubuwan da ke faɗa kuke jin haushi kuke ɓata abin nan, muna nan faɗarurrukan mu wanda za mu ci gaba da faɗa. Kama dakta ko kulle shi, wannan fa ba shi zai sa mu ji wani ɗar ko mu koma baya ko mu tsorata ba. La, wallahi wallahi yanzu muka sa ɗan ba akan wannan hanya. Duk wani wanda ya kasance mujirimi ko wani mai laifi ko wani ɓarawo ko wani zindiki, kada ya ɗauka wai kamu zai razana mu. In an kama mu, wasu za su zo su ci gaba. Addinin na Allah ne, shi yake tada mazaje da za su ci gaba da abin nan. Da haka Allah ya ce kowane gari yakan sa ire-iren wa'annan masu mulki masu abin nan dan su yi mujirimanci su abin nan. Muna roƙo Allah subhanahu wataala abin nan. Sai aya ta biyu, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Allah ce kul, wannan ayan ta sauka ne a lokacin da kafirai idan alkhairi ya samu da munafikai, idan alkhairi ya samu Annabi Muhammadu sai su ringa jin haushi, idan kuma sharri ya same su sai su ringa murna suna farin ciki. Allah ce kul, ka ce lan yusibana, ba wani abin da zai same mu illa ma kataballahu lana, tirran gini tirran zani, sai abin da Allah ya rubuta zai same mu. Huwa maulana, shine maulan mu, shine majibincin lamuran mu. Don haka masu dariya ko masu murna ko masu farin ciki, kun bata wa kanku lokaci. An rubuta haka zai faru.
Tirran gini tirran zane, jarrabawa ce ta zo kuma mun karɓe ta kuma mun amshe ta. 'Yan bidiya suna ta murna, suna farin ciki, suna rali. Sannan wasu daga cikin ahalus sunna, dan har wani na ga yana rubuta wanda shi asali bai ma kai a masa raddi ba ne, shi yasa ma ban ko comment ban yi a maganar shi ba, wai ke cewa wai ƙarya ne duk wanda kaji ya ce kama Dr. Idris wani ahalus sunna yayi farin ciki, ƙarya ne, makaryacin banza. Shi ma yana cikin masu farin cikin. Na faɗa ranar na ce akwai ahlus sunnan da na ga malami ne ya rubuta cewa duk tsuntsun da ya ja ruwa, wai ma'ana shi ya jawo wa kansa wannan kalma na tauhidin da ya faɗa aka kama shi akan ta. A cikin garin Bauchi fa, a cikin garin Bauchi, ni na san ɗan agajin Izala da ya murna rubutu akan haka. Ɗan agaji ne da ya murna. Kai a lokacin da wannan gwamnatin ta koma na Bauchi, ƙarar wannan ɗan agajin Izalan ya rubuta a fejinsa, ya ce suna ba da shawari wa mai girma gwamna ya mai da filin da Dr. Idris yake sallan idi ya mai da ita ofishin jam'iyya na PDP. Ɗan Izala fa, ɗan agaji. Na yi imani da Allah wannan abin da na faɗa gaskiya ne. Da haka suna nan suna ta murna, suna farin ciki. To ku yi, amma wallahi za ku kunyata. Jarabawa ce ta zo kuma mun karɓe ta. Kuma kamar yadda ko da muke faɗa, ko da dakta ko ba dakta, za mu yi sunna, za mu yaƙi bid'a, za mu yaƙi shirka, za mu yaƙi adalci, ba ɗaga kafa, ba sassauci, barazana ko kisa. Ita wannan hanyar da muka kawo mun sallama ranmu ne, mun ba da ranmu a kanta, ba gudu ba ja da baya. Sannan yau ma kuma nake jin labarin shi ma an kama su Baffa Hotoro. Sai nake cewa to waɗanda suka kasance wanda suka ringa zigawa, suka haɗu da yan bidiya suka ringa zigawa akan dakta ba usulubi, a kama su da shi da Baffa Hotoro, nace yanzu sai ku sa ruwa a ƙasa ku sha. Ai kun haɗu da yan bidiya kun yi fighting, gashi an kama naku, to sai ku sa ruwa a ƙasa ku sha. Amma ga nasu nan ƙarara ya fito ya zagi annabi, ƙarara ya fito ya zagi annabi Muhammadu, ƙarara ƙarara, amma kun yi shiru. Sabiya da kuna ga shi Baffa Hotoro ya fito yana zagin wasu daga cikin malaman sunna, ya yi kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Mu idan misali za a ce za a zuga wai a kama Baffa Hotoro ne, ina ga mu ya kamata mu zama sahun gaba. Sabiya da irin zagin da yau malamin mu, ni ban san wani malami da ya masa wannan zagin ba. Amma wannan wata matsala ce wanda aka zo wanda aqidan mu ɗaya ne da shi akai, fahimtar mu ɗaya ne da shi a gurin. In an kada shi a wannan gurin, ba ina tunanin an kada shi ba ne, an kada mu ga baki ɗaya Ahlus sunna ne. To amma duk ba su yi wannan tunani ba, tunda yayi wa wasu su raddi, wasu su yayi wa malaman su raddi, suka ringa fitowa a kama shi a yi kaza a yi kaza, suka ringa hura wuta. To an kama su, sai ku sa ruwa a ƙasa ku sha. Amma albishirin da muke muku shine abubuwan da su daktan suke faɗa wanda kunnan ku ba su so su ji, wala za ku ji gaba da jinsu, ko ninkin ba ninkin su, ko ninkin ba ninkin su. Wallahi shirka da bid'a da zindiƙanci da munafurci babu ɗaga kafa tsakaninmu da ita, babu sassauci, no compromise, ba ɗaga kafa, ba sassauci, ba zama a teburin sulhu. Mu tsakaninmu da ɗan bid'a kawai ya zama sunna, ya ajiye waliyansa da shehunansa ya zo ya bi annabi. In ba haka ba, lakum dinukum waliyadin, ku yi addinin ku namu. Da haka mu duk abin da ya samu mun tabbatar Allah shi abin nan, ko ka yi magana ko kar ka sa baki. Don wasu na suna rubutu yanzu malamai sun yi shiru, ba su kar ma su ce komi. Mu ba bukatan wani malami ya ce wani abu kaza, mu ba mu bukatan wani ma ya fito wai ya tsoma baki a lamarin dakta. Amma mu mun sa akwai Allah, kuma da shi muka dogara, kuma wallahi Allah shi zai fitar da shi, shi zai fitar da shi cikin izza da buwaya. Don haka ‘yan uwa mu yi haƙuri, kar mu ɗaga hankali, kar mu ɗaga hankali, kar mu ta sumbatu, mu ta narka addu'a. Duk lokacin da ka tuno dakta, daga hannu ka masa addu'a. Iya gatar da zaka masa kenan. Duk lokacin da ka tuno shi, daga hannu ka masa addu'a. Ba lokacin kuka ba ne. Mu ba dakta bai koyar da mu raki ba, alhamdulillah. Wallahi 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 mu ɗaliban dakta muna da wani training da kafin ka samu wani mai ɗalibai irin haka za ka sha wahala. Shine training na jarumta, na jarum. Kai in kana tare da dakta sai ka koyi jarumta. Zama da shi kawai sai ka koyi jarumta. Da haka muna da training ta jarumta da rashin tsoro da kuma miƙa lamura ga baki ɗaya zuwa ga Allah.
Da haka duk wani abin da mutum zai mana, in ya raga mana, in dai a nan duniya ne, Allah ya tsine masa da shi da ubansa. Mu mun dogara da Allah, mun dogara da Allah. Da haka duk wani abu da ya same mu, wato Allah ya riga ya rubuta. Aya ta ƙarshe, wa yasna'ul fulka, a lokacin da annabi Nuhu yake hada jirgin sa, wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru minhu. Duk lokacin da mutane suka shige daga cikin tawagansa, al'ummarsa, sai sun masa izgili, sai an tsaya an yi dariya, an ce to fa Nuhu ya bar wa'azi ya koma kafinta, sai an masa wato sai an masa izgili. Sai Allah ce qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharu. Idan kun mana izgili, in ji annabi Nuhu, ba yau kuna min izgili ba, annabi Nuhu ya ce wallahi sai mun muku izgili kamar yadda kuka mana. Da haka duk wanda aka kama mu akan gaskiya, aka ci mutuncin mu akan gaskiya, ya zo mana izgili, to akwai ranar kin dillanci. Wallahi ko a nan duniya ko a can lahira mu ma sai ban rama. Fal yawmal ladina amanu min al kuffari yadhakun ala al ara'iki yanzurun hal thuwiba al kuffaru ma kanu yaf'alun. Da haka mu yi haƙuri, wannan faɗan da ake yi da 'yan bidi'a ne da gwamnati. Mu da mun zata 'yan ɗari kun Bauchi ne, sai abin ya bayyana na yanzu ƙarara ba 'yan ɗariku ba ne, da 'yan ɗariku ne suka haɗa baki da gwamnati, wanda suke da tasiri cikin gwamnati suka haɗa baki don su ga bayan Dakta. Amma mu abin da muke gaya musu, Allah ya fi ƙarfinku. Duk wani mai ƙarfi ba'ifi ne a gurin Allah. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Allah ce ya ku mutane, ku fakirai ne, fakirai ne a babin Ubangiji. Wallahu ghaniyul hamid. Allah shine wadatacce abin godewa. Amman yujibul muttar idza da'ahu wa yakshifu su. Wannan ayan fa yanzu ne za mu ga fassaranta a wannan lokacin. Wake da ansa wanda ya shiga halin kaka na kai? Suwaye aina suwaye ma cikin halin kaka na kai? Ga munan muna cikin halin kaka na kai, to wake ansawa? A ilahun ma Allah. Bayan haka akwai Allah ba abin nan? Babu. Wa qala rabbukum du'uni astajib lakum. Allah ya ce Ubangijinku ya ce ku roke ni zan ansa muku. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ce idan bayina suka roke ka, ina kusa ne ko ina nesa, fa inni qaribun, ina kurkusa da su. Kamar yadda ranan na faɗa, annabi Yunus lokacin da kifi ta haɗiye shi bai koma gurin kowa ba, bai yi dabaran kuɓuta ba, me yake faɗa? La ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Allah ce wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi adh-dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin falawla annahu kana min al-musabbihin. Allah ce da ba dan shi ya kasance cikin masu tasbihi ba, cikin masu ambatan Allah ba, lallabitha fi batnihi ila yawmi ba'thun, da ya zauna a cikin kifin har zuwa ranar tashin kiyama. Me ya kuɓutar da shi? Komawa gurin Allah. Annabi Ibrahim da aka jefa shi a cikin wuta, mala'ika ya zo ce ko in kashe maka? Annabi Ibrahim ya ce ba ni buƙata, ina hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Allah ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Muka ce ya ke wannan wuta ki zamanto sanyi da aminci, karki kona Annabi Ibrahim. Haka na annabi Muhammad ranar yaƙin Badar, kamar yadda zuwa hadisin Ibn Abbas a Bukhari da Muslim, yana addu'a har bargon sai yana faɗuwa. Sayyidina Abubakar ya zo ya daga bargon ya ce ya Rasulullah, ko wani ne yayi wannan addu'an ba kai ba, gama gari sabiliya ne wannan addu'an Allah ya karɓa, ballantana kai. Manzo Allah sallallahu alaihi yana shiga tantin sai ya fito, ai aka je yana karanta wannan ayan, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur bal as-sa'atu maw'iduhum was-sa'atu adha wa amar. Allah ya da sannu za a wargaza taron jama'ansu, za a ruguza su, za su juya da gudu. Haka suka ringa gudu karce karce kafirai a wannan ranar. Allah ya saukar da mala'iku suka shigo cikin wannan rikicin. Don haka a lokacin da duk ka fahimci kana kan gaskiya, kar wani ya razana ka, kar wani ya firgita ka. Wallahi wallahi abin da na yi yaƙini da shi akan waɗannan lamuran, na san Allah sai ya kuɓutar da Dakta kuma sai ya sanya masa mafita, abubuwa guda uku ne. Na farko, jaddada tauhidin Ubangiji. Kalma ce ya ɗauka ta jaddada tauhidi, ta kaɗaita Allah. Allah ba zai watsa masa ƙasa ida akan wannan ba. Abu na biyu, da kama shin da rufe shin duka kan zalunci, kan zalunci. Shi kuma Allah subhanahu wata'ala Baya zalunci kuma baya goyon zalunci, baya zalunci kuma baya goyon zalunci. Da haka yan uwa, duk izgilin da yan bid'a za su mana da zagi, da yan usulubi za su mana da zagi da gwaliyo, duk mu yi haƙuri, mu yi ta addu'a. Karke daga daga hankalinka, wannan normal. Kamar yadda na faɗa, Dakta ya yi kinkisa ko yau ya mutu, wanda ke tunanin wai ya kashe da'awansa to ya yi ɓata lokacinsa. Mu ɗin nan muna da ɗaliban da yanzu ko a ina za su tsaya, ko a ina za su tsaya su isar da saƙon Allah. Mu ɗin ma ɗalibansa, wallahi muna da ɗaliban da ko a ina za su tsaya su isar da saƙon Allah. Don haka mu kwantar da hankali, mu ta addu'a. Mu ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, ba mu da bindiga, ba mu da 'yan sanda, ba mu da sojoji, amma muna da Allah. Wannan ina tuna ko da yaushe sai in faɗi yi sujjada. Wallahi idan na tuna ina da Allah, muna da Allah wanda baya bacci baya gyangyaɗi, wallahi tallahi nakan samu sauƙi a cikin zuciyana, nakan samu nutsuwa a cikin zuciyana, nakan yi farin ciki in yi murmushi idan na tuna ina da Allah. Da haka mu ba mu da kowa, ba mu da kowa sai Allah. Amma mu ya ishe mu, alallahi tawakkalna wa ma lana alla natawakkal ala Allah wa qad hadana subulana wa la nasbiranna ala ma adaytumuna wa ala Allah falyatawakkalul mutawakkilun. Wa ma lana, ni zai hane mu alla natawakkal ala Allah, ba za mu dogara da Allah ba alhali shi ya shirar da mu hanya ta sunna, ta farki mai kyakke dodar. Wala nasbiranna ala ma adaytumuna, mu tabbas wallahi za mu yi haƙuri akan cutar da mu da ake. Wannan hanya ce ta annabawa. Idan Dakta yanzu an kama shi ko an kashe shi ko na abu ya same shi, mu ma fa namu na nan na zuwa. Shi yasa ni duk jama'a na wanda muke tare da su, kama iyalai na, nakan ce to fa ku yi haƙuri, domin kun haɗu da 'yan gwagwarmaya. Mu ɗin nan wataran muna nan, wataran ba ma nan. Kuna tare da 'yan gwagwarmaya, wataran muna nan, wataran ba ma nan. Da haka kamu ko ɗauri baya sa gaban mu ya faɗi. Yawa mu tirenin ne na su Albani Zaria, tirenin ne na su Sheikh Ja'far, tirenin ne na su Dr. Idris. Ba wani wanda zai firgita mu, ba wani abin da zai tsoratar da mu. Wallahi wallahi mun ba da ranmu akan wannan hanya. Wallahi wallahi fatana fatana wallahi wallahi in yi shahada akan wannan hanya, ita ce babban fatana. Ban da wata fata da nake da shi a duniya da shige in mutu ina yaƙi akan bid'a, ina yaƙi akan shirka, ina yaƙi wato akan zalunci. Wallahi wallahi ni dai kan na ba da rayuwa na akan haka, kuma ban da wani abu da ya shige haka a rayuwana. Ba wani abu da ya fi mun wannan girma. Duk wanda zai zauna da ni ya zauna da ni akan haka, duk wanda zai so ni ya so ni akan haka, duk wanda zai ƙi ni ya ƙi ni akan haka. Na faɗa faɗa da shirka da bid'a da zalunci yanzu muka sa ɗan ba. Duk wanda zai so mu ya so mu akan haka, duk wanda zai ƙi mu ya ƙi mu akan haka. Wannan shine namban mu. Da haka mu yi haƙuri, mu ci gaba da addu'a. Mutane biyu ne suke yakan Dakta, da gwamnati da 'yan bidi'a, da gwamnati da 'yan bidi'a. Su biyun nan ne suka haɗe baki wa Dakta, amma ba za su ci nasara ba. Kamar yadda na faɗa, tun sharuɗan beli tun a ranar farko kaf ga baki dai an cika su, sun tsananta sharuɗa, amma da yake abin na Allah ne, a ranar aka cika su ga baki ɗaya. Amma daga baya aka shiga aka lalata abin, aka ƙara wasu sharuɗa na shiririta na shirme. Su kansu waɗanda suka shiga ma suka abin nan da hakimi da su wane ne, aka tsoratar da su, aka ɗaga musu hankali akan za a ƙwace mulkinsu, za a ƙwace abin nan ɗinsu. Duk wannan abin da ya faru kenan a cikin wa'annan yan kwanaki. Amma dai yan uwa mu ci gaba da haƙuri, Allah ya fi su. Mi ta addu'a, mi ta addu'a, mi ta addu'a. Ga wannan Nasiru Ado ƙarara ya ci mutuncin Annabi, amma shuru kake ji. Inda zaka san dama ba Allah ba ne a gaban su, ba addini a gaban su. Daga ƴan majan, daga ƴan ɗarikan, kowa ya yi tsita. Har yanzu ba wani munafiki da ya ce uffan. Su fito su mana fashin baki idan maganan da ya faɗa ba zagin Annabi ba ne, ba cin mutunci annabi, su fito su gaya mana. Amma sun yi tsit. To munafurci dodo, muna ganin ku kar, amma za ku ji kunya. Wani munafiki daga fara abin, ni ban ma saurare shi sosai ba, na ji jiya Malam Alkano ya masa raddi, wala sama sama na saurare shi, ashe ya faɗi maganganu masu yawa, ya faɗi maganganu masu yawa. Wallahi ni ban saurare sa ya asalan ni bayan jahili ma shi wannan Asadul Islam, bayan jahili da nake masa kallo, la ina masa kallon kamar mara hankali. Mutum ka zo komai ya kayi magana akan shi da jahilci da rashin hankali. Mu a matsayin mu kaza kaza, jahili bai san komai ba sai fariya da Ɗaɗɗaga ƙirji da kaza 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 kaza. Musulunci ba wasa ba ne, ba hauka ba ne, ba hauragiya ba ne. Duk da wani na ji jiya yana fashin baki akan yana yi ne wai sabila da wasu waɗanda suke dan bashi wani abu nan su ringa jin daɗi yake sukan dakta. Kama kara wallahi dakta idan kai in kai shekara 1000 ba za ka yi abin da dakta yi ba, ba za ka kama kai ko mu ire-iren mu in ka gan mu kai ka san dakta ya maka nisan da wala ba za ka iya kamo shi ba. Da haka hauragen ka kai kake da hauka da shiririta. Allah ya rufa mana asiri. Da haka yan uwa mu ta addu'a, ba abin da yafi ƙarfin Ubangiji. Mu ba mu da kowa sai Allah, wallahi ba mu da wata gata sai Allah. Allah shine gatan mu. Da haka mu ci gaba da addu'a, kar mu sarara, kar mu sassauta. Amma dai kowa ya sani yanzu, duniya ta sani, gwamnati da yan bid'a ne suke yakar dakta. Gwamnati da yan bid'a su biyun nan su suke yakan dakta. Yawwa, wannan shine gaskiyar magana, ba wani nuku-nuku, ba wani ɓoye-ɓoye. Gwamnati da yan bid'a su ne suke yakan dakta. Idan ka duba tun kamun da aka masa, a wa ina ne a duniyan nan kawai ana zargin ka a ce a kawo ka, ana kawo ka a ce a kai ka kotu, daga nan a jefa ka a prison? A ina ke haka a duniyan nan? Yanzu Ganduje haka yi wa Abdul Jabbar. Ganduje, ka dai duba abin da gwamnan Kano yi, sai dai akan wanda shi Abdul Jabbar ga maganganunsa a fili na cin mutunci da zagin annabi, da kare da yi wa malaman hadisi, da kare da yi wa sahabbai, da cin mutuncin sahabbai, ga su nan karara. Amma fa duk da haka gwamnan Kano Ganduje, Allah ya saka masa da alkhairi, a wannan lokaci sai da ya taro malamai ta kowane ɓangare suka zauna suka titsiye shi, suka hana shi sakat, gabanin na aka jefa shi a kotu. Amma haka kawai wai ya ta da zaune tsaye, ya hana muta. Yanzu su yan bid'a ko wanda ya kasa ta da zaune tsaye. Yanzu wannan su fiku da suke sa su ta rawan zikiri suna hauka wa jama'a, wannan ba ta da zaune tsaye ba ne a cikin al'umma? Ranar maulidi fa baka isa ka shiga cikin gari ba, ba ta da zaune abin nan ba ne. Karara suka ringa fito suna cewa za su kashe dakta, za su zo su rusa masallacin shi. Gwamnati tana jin su kuma ba wanda ta kama. Yanzu shi wannan ba ta da zaune tsaye ba ne? Sai mu ne kawai aka rena, an ɗauke mu yan iska, ba mu da galihu. To wallahi muna da Allah. Duk wanda ke ji da ƙarfin mulki, muna kuma muna ji da ƙarfin Allah, muna ji da ƙarfin Ubangiji. Irin abubuwan da suke a cikin gari, su ba a ce sun ɗaga hankali ba. Ƙarara suka ringa fitowa za su ɗauki doka a hannu. Ƙarara ɗan gidan Shehu Naziru ya fito yana cewa za su je su kashe shi, za su rusa masallacinsa, za su yanka shi. Ƙarara har yanzu kuma ba abin da aka masa, yana nan yana yawo. Amma wai an kama shi ya kawo abin. A gaya mana waye hankalin shi tashi a cikin garin Bauchi? Idan ka cire su mushrikai yan ɗari ko waye hankalin sai tashi akan magana da aka faɗa ta aqida? To amma duk da haka mu ba mu da kowa sai Allah. A ta ziga ka, a ta ziga ka, a ta ziga ka, amma wala za ka girbi abin da ka shuka. Duk wani wanda ya taba baka wannan aqida ka hanya, wala ba za mu manta ba. Kuma ku rubuta ku ajiye yan bid'an nan, wala ba za mu manta ba. Kuma wallahi wallahi duk lokacin da muka samu dama sai mun ɗauki fansa mu ma. Ku rubuta ku ajiye. A yanzu kun samu dama ne, gwamnatin taku ce, shi yasa kuke damawa, to ku dama. Amma ku rubuta ku ajiye, wallahi sai mun rama. Duk wanda ya taba mu akan wannan hanyar, to Allah ya taba. Wanda ya taba Allah kuma babu yafiya tsakaninmu da shi, babu. Ko ka tuba, wannan tubanka tsakaninka da Allah zai iya ma amfani a can lahira. Amma a nan duniya ku rubuta ku aje, wallahi duk wani ɗan siyasa da ya yi amfani da kujeransa ya mana zalunci, duk wani ɗan bid'a da ya ziga aka mana rashin adalci, to ya rubuta ya ajiye, wallahi wallahi ba za mu yafi ba, sai mun ɗauki fansa. Amma dai lokaci yana nan, kowa da lokacinsa, komi da lokacinsa, kowa da lokacinsa. Allah ya ara muku shekara 4, duk abin da za ku yi ku yi a ciki. Amma ku sani teniyon ku yar karama ce, kamar yau za ku sauka akan wannan kujerar. Yawwa, kuma wannan hanyar da kuka ɗauko, kun ɗauko hanyar wargaza garin Bauchi ne. Bauchi gari ne wanda aka santa tana cikin garurrukan da tafi kowane gari zaman lafiya. Mu ko irin tashe-tashen rikicin addinin nan ba a yi a garin Bauchi, muna zaune lafiya kalau. Amma mutumin da ke da mabiya, miliyoyin mabiya a cikin gari, ka zo lokaci guda ka je ka garkame shi, duk wasu hanyoyi da doka ta bi ku sake shi kunki, duk wata hanya da shari'a ta gindaya kunki, sabila da zalunci. To wannan fa kuna kaman kuna wato barazana wa zaman lafiya ne.
Yanzu jama'an mu, idan da kuke cewa ya tada zaune tsaye, idan yanzu dakta da abin da ya koyar da mu tada zaune tsaye ne, shin kuna ga wannan abin zai taɓa faruwa? Akwai gunda abin da zai faru, mutum yana da miliyoyin jama'a a cikin state, a cikin gari irin haka abin ya faru haka abin nan. Amma jama'a mu sun kwantar da hankalinsu, ba abin ba wani wanda mu zanga-zanga da ba a cikin aƙidan mu, ba wani wanda ya fita ya je yi zanga-zanga ko ya je ya zagi wani ko ya abin nan, wanda wannan shine aƙidan mu. To wannan shi bai isa ya zama muku ishara kan ce mu masu son zaman lafiya ba ne. Shekara 30 dakta ya yi a cikin garin Bauchi, wa muka je muka kashe ko muka mara? An yi lokacin da 'yan bidiya sun zo anguwanmu Dutsen Tanshi da makamai, suka ce sun zo Fatahu Dutsen Tanshi, sun zo Fatahu Dutsen Tanshi. Muna da wannan tarihi a cikin garin Bauchi. An yi lokacin da wani mai suna Sunusi Gardi, ɗalibin Ɗahiru Bauchi, ya fito ya ce ƙararan an kashe, in an ga gawan Idris Abola, ya ce shi ya kashe. Yana nan har yanzu yana rayuwa a cikin garin Bauchi, amma ba mu je mun zungure shi ba, ba mu je mun abin nan ɗin shi ba. Yanzu shi wannan duka bai sai ya zamanto muku ya nuna muku mu masu son zaman lafiya ba ne. To Allah baya bacci, ku ɗaura ku ƙulla, amma kuma Allah yana ganin ku, Allah yana ganin ku. Kuma wallahi mun ringa rafka addu'a kenan, kamar yadda na faɗa, musamman zan je yin umara akan wannan matsala, in ta rafka addu'a, kuma ku je ku ta addu'a, kar ku sassauta, kar ku ɗaga ƙafa. Duk wanda ya zalunce mu, kowaye, Allah ya saka mana, kowaye shi. Duk wanda ya zalunce mu, Allah, in mai mulki ne, muna roƙo Allah ya ƙwace mulkin, ya sa masa damuwa da tafi ƙarfinsa. Idan malami ne aka haɗa baki da shi, ya Allah ya sa masa damuwa da tafi ƙarfinsa, ya sa masa cutan da za ta hana shi sakat. Allah, duk wanda ya zalunce mu, ya zalunci malamin mu, Allah ka fi mu sanin shi, ya Allah ka mana maganin shi, ya Allah ka karɓa mana 'yancin mu, ya Allah, ya Allah ka karɓa mana 'yancin mu, ya Allah, ya Allah, duk wanda ya zalunce mu, ya Allah kai maganin sa. Allah ba mu da kowa, Allah ba mu dogara da kowa ba, Allah ba wanda muka riƙe sai kai kaɗai, kai kaɗai muka riƙe ya Allah, ba mu da kowa sai kai ya Allah. Mu masu rauni ne ya Allah, ba mu da komi, ba mu mallaki komi ba, mu da'ifai ne, miskinai ne ya Allah. Duk wanda ya zalunce mu, ya Allah ka saka mana ya Allah, kowaye shi, in mai mulki ne, ya Allah ka hana shi zaman lafiya, ya Allah ka karya shi, ya Allah ka dammara shi. Idan malami ne, Allah ka dammara shi, Allah ka hana shi zaman lafiya a cikin iyalansa, Allah ka sa masa cutan da tafi ƙarfinsa a cikin rayuwa, ya Allah ka hana shi zaune, ka hana shi kwance. Ya Allah, duk wanda ya zalunce mu, Allah ba mu da ƙarfi, Allah mu miskinai ne, Allah mu bayinka ne wanda ba mu da komai, da'ifai ne mu, ba mu da ƙarfi, ba mu da kataɓus. Ya Allah, duk wanda ya zalunce mu, ya Allah muna kawo karanka, Allah ka gaggauta kamun ka a gare shi. Da haka yan uwa mu ta addu'a, kar kowa ya daga hankalinsa, kar ku yi kuka ko ɓacin rai, kamar yadda na faɗa zuwa ta kira ni tana ta kuka, haka shekaran jiya ma ta kira ni. Duka mu yi haƙuri, bai kai ga haka ba. Idan ka duba girman Allah, lamuran duk ƙananu ne, jarrabawa ce ta wasu 'yan kwanaki, kuma za mu ci insha Allah. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya kare mana imaninmu, Allah ka raba mu da zalunci, Allah ka sa kar mu zalunta, kuma ya Allah ka kare wanda ya zo zai zalunce mu. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ka bar mu akan sunna, ya Allah ka raba mu da bid'a, ya Allah ka kare mu daga sharrin bid'a da shirka da yan bid'a. Ya Allah, wa'annan yan bid'a da muke yi da su, in masu shiriwa ne Allah ka shirye su, in ba masu shiriwa ba ne Allah ka dammara su, ka kare wannan al'umma. Ya Allah, tsakanin mu da su duk mai gaskiya, ya Allah ka karfafe shi, ka bashi ƙarfi, ka bashi nasara. Duk mai ƙarya, ya Allah ka dammara shi, ka tarwatsa lamuransa tsakanin mu ko su. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.